Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanun su. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa ƙungiyar NIPR ta damu kan matsayin Najeriya a idon duniya. Har ila yau za ku ji cewa rundunar sojojin Najeriya ta kammala atisayen Operation Mugun Bugu don yaƙi da 'yan tada ƙayar baya. Gobara ta lashe wato ta tashi a babban kasuwar Kaba ta jihar Kogi. A ɓangaren labarin ƙetare kuwa, wani mahaifi ya kashe 'ya'yansa mata guda uku a Faransa. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, in muka koma gefen damben gargajiya a fagen wasanni, autan na Aisha ya ji jiki a karawarsu da Bahagon Autan Mamman. To kanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkun su daki-daki, sunana Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim. Ƙungiyar hulɗa da jama'a ta NIPR a Najeriya ta buƙaci a ɗauki matakin gaggawa kan yadda mutuncin ƙasar ke zubewa a idon duniya saboda yadda ake gabatar da ita a matsayin matalauciya. Ƙungiyar ta sha alwashin bin hanyoyin da suka dace domin kawo ƙarshen lamarin, domin a cewar ta Najeriya ta fi ƙarfin matsayin da duniya ta ajiye ta a yanzu. NIPR ta ce bayanan da ake yadawa kan talauci da aikata wato rashawa da ma sauran ɗabi'u marasa kyau a Najeriya babu haƙiƙanin gaskiya a cikin su. Dr. Sule Ya'u Sule, ɗan kwamitin koli na ƙasa a ƙungiyar kuma babban malami a Jami'ar Bayero ta Kano, da ke cewa wasu tsiraru ne ke yada wannan manufa. Dr. Sule ya kuma yi bayanin ɓangarori da waɗannan lamari ya shafa, lamarin da ya ce ya yi nisa wajen zubar da mutuncin Najeriya idan duniya. NIPR ta ce ta tanadi wasu ƙwararru da za su yi aikin gangamin wayar da kai da kuma neman mafita dangane da wannan matsalar, duk da cewa ta riga ta gano cewa duk wani aikin da za ta yi ba zai kai ga nasara ba har sai gwamnati ta yi abin da ya kamata. Najeriya dai ta daɗe tana tsintar kanta a jerin ƙasashe masu fama da talauci da abubuwan koma baya daban-daban. Ko a shekara ta 2022, ƙididdigar ƙungiyar da Transparency International ta fitar ta ce Najeriya tana a matsayin na 150 daga cikin ƙasashe 180 masu fama da rashawa a duniya. Najeriya na ƙoƙarin inganta ranin wato ranin noma, in ji gwamnati. Ma'aikatar harkokin noma ta Najeriya ta ce za ta ci gaba da bayar da tallafin irin noman rani mai inganci kyauta har zuwa lokacin da za a kammala shukar noman rani na bana. Hukumar ƙasar sun ce sabon irin alkama a noman rani na bana an kawo shi ne daga ƙasar Mexico, wanda zai iya jure rashin ruwa na wani lokaci. Ministan albarkatun noma na Najeriya, Sanata Abubakar Kyari, ya ce babban manufar shirin tallafawa manoma shine bunƙasa samar da abinci a sassan ƙasar. Matsalar sauyin yanayin da ake gani na barazana ga harkokin noma. Sai dai ministan ya ce ana ɗaukan matakin shawo kan matsalolin manoma domin samar da wadataccen abinci a Najeriya. An buƙaci ma'addata da makarantar Alkur'ani da su ƙara kaimi wajen sanin ma'anonin ayoyi tare da yin aiki da su yadda ya kamata, domin haka ne za su kasance masu cikakken koyi da manzon Allah da ɗabi'unsa da suke wato suka kasance fassarar Alkur'ani. Farfesa Rashid Abdulganiyu na Jami'ar Jihar Gombe shine wannan kira yayin da ya kasance babban bako mai jawabi a wajen taron rufe gasar karatun Alkur'ani na jihar Plateau karo na 38, wanda ya gudana a ranar Lahadi a ɗakin taro na JNI da ke babban masallacin Juma'a na garin Jos, babban birnin jihar Plateau. Yayin da yake gabatar da makalan mai taken wato alaƙar musulmi da Alkur'ani, Farfesa Ganiyu ya kalubalanci mutane su kasance suna tuntuni game da fahimtar saƙon da ayoyin Alkur'ani ke ɗauke da shi, domin a cewar shi saboda haka ne Allah ya saukar da littafin mai tsarki kuma zargi ga waɗanda ba sa yin amfani da shi.
Shehin malamin jami'ar ya ƙara da cewa ta hanyar hakan ne kuma al'umma za ta iya gano magunguna wato ɗimbin matsaloli na kiwon lafiya, zamantakewa da ma dukkan ɓangarorin rayuwa da ke ƙunshi a cikin Alkur'ani. Sauran waɗanda suka gabatar da jawabi a wajen taron sun bayyana falalar da ke cikin wato hidimtawa lamarin da suka shafi Alkur'ani a duk matakin rayuwa da mutum ya tsinci kanshi. Alhafiz Anas Abubakar Tahir ne dai ya kasance gwarzon musabakar ta wannan shekara, kana shi da wasu 'yan takara biyar za su wakilci jihar Plateau a musabakar ƙasa da za ta gudana a jihar Yobe. Dakarun Bataliya ta 1 a Barikin Dukku da haɗin gwiwar 'yan banga a jihar Kebbi sun yi nasarar kubuto da wasu mutane shida da aka yi garkuwa da su tare da fatattakar 'yan bindiga da dama a dajin wato karamar hukumar Shanga da ke jihar Kebbi. Nasarar da aka samu ta biyo bayan wani aikin ceto da rundunar haɗin gwiwa da jami'an tsaro suka yi a dajin karamar hukumar Shanga bayan rahoton waɗanda aka yi garkuwa da su. A cewar daraktan tsaron Abdulrahman Usman, maza shida da aka ceto duk sun kasance cikin ƙoshin lafiya da kuma walwala da jin daɗi, kuma an mayar da su cikin iyalansu. Ya bayyana cewa dakarun Bataliya ta 1 na Dukku Barak da ke birnin Kebbi da ke aikin sharin fage tare da haɗin gwiwar 'yan banga na yankin sun kai wani samame a tsaunin Kogon Damusa da ke kusa da Saminaka a ƙaramar hukumar Shanga, wani gari mai iyaka tsakanin Kebbi da jihar Neja. A cewarsa, a yayin samaman wato rundunar ta fatattaki 'yan banga da dama tare da ceto mutane shida da aka yi garkuwa da su. Rundunar sojojin Najeriya ta kammala wani atisayen makonni 2 da ta yi wa lakabi da Operation Mugun Bugu, wanda shine na biyu a wannan shekara ta 2023. Dakarun rundunar sun yi gwajin makamai a babban dajin barikin soji da ke garin Kontagora na jihar Neja. Shugaban rundunar tsaron Najeriya Janar Christopher Musa, wanda Manjo Janar Jal Jimo ya wakilta, ya ce rundunar sojin sama na taimakawa rundunar sojin ƙasa don tabbatar da samun nasara da ake buƙata a yaƙi da ta'addanci. Ya ci gaba da yin kira ga samun haɗin kan 'yan Najeriya wajen tsegunta bayanai da za su taimaka don kawar da ɓata garin da ke neman kawo ƙarshen zaman lafiya a Najeriya. Da yake jawabi, shugaban rundunar sojin ƙasa ta Najeriya Laftanar Janar Gerard Labaja, wanda Manjo Janar SG Musa ya wakilta, ya ce horon da dakarunsu suka samu ya hada da kwarewa ta musamman da za su iya tunkarar duk wani ƙalubale irin na rashin tsaro. A ɗaya ɓangaren kuma, masu sharhi kan lamuran tsaro irin su Dr. Yahuza Ahmad Getso na nuna cewa duk da haka akwai buƙatar rundunar ta ƙara samun haɗin kan al'umma kan yadda ake samun masu tseguntawa 'yan bindiga da ke mayar da hannun agogo baya. Lura da yanda matsalar tsaro ke neman zama ruwan dare a sashen Najeriya, hukumomin Abuja sun bayyana yankunan Bara da Kuje da kuma Abaji a matsayin wato mafiya haɗari wajen rayuwar jama'a saboda yawaitar satar mutane ana garkuwa da su. Ma'aikatar da ke kula da Abujan ta ce duk wasu manya-manyan garkuwa da mutanen da aka gani a Abuja sun fito ne daga waɗannan yankuna, duk da yake akan samu wasu a wasu yankuna na daban. Daraktan kula da mulki da kuma kuɗaɗe na ma'aikatar babban birnin tarayya Ebele ce ta sanar da haka lokacin da take ganawa da manema labarai domin ƙarin bayani akan ayyukan da sashinta ya gudanar a wannan shekara. Maloko ta ce yaƙin wato yankin Abuja ya yi iyaka da wasu jihohi da matsalar ta yi kamari, wanda hakan kan baiwa masu aikata wannan laifin damar kusa kai Abuja suna satar mutane lokaci zuwa lokaci. Jami'ar ta ce suna ɗaukar matakai wajen amfani da dabarun zamani domin tunkarar matsalar wajen ganin sun daƙile ta saboda mahimmancin birnin Abuja da kewaye da kuma yawan mutanen da ke zama a cikinta. An yi asarar kayayyakin amfani da kadarori na miliyoyin naira yayin da gobara ta tashi da safiyar ranar Litinin ɗin nan a babbar wato kasuwar Kaba da ke jihar Kogi. Gobarar ta tashi wato ta ci shaguna da dama, lamarin da ya jefa 'yan kasuwa da mazauna yankin cikin damuwa da firgici sakamakon asarar da aka tafka a kasuwar.
Rahotannin sun bayyana cewa gobarar ta tashi ne da misalin ƙarfe 5 na safe, inda cikin ƙanƙanin lokaci ta bazu cikin manyan shagunan kasuwar. Mutane da dama suka je wurin sun yi ƙoƙarin kashe gobara da hana ta ci gaba da yaɗuwa, amma duk da ƙoƙarin da suka yi sun gaza kashe wutar. Wasu da lamarin ya faru kan idanunsu sun ce masu shagunan ba su tsira da komai na kayansu ba, don a kan idansu suna kallo kayansu ya cinye da wuta gaba ɗaya. Yanzu haka ana ci gaba da gudanar da bincike kan musabbabin tashin gobarar, sai dai mutanen yankin na Kaba sun nuna damuwarsu kan rashin kayan aikin kashe gobara a kasuwar da zai taimaka wajen kashe wutar a kan lokaci. Ta ɓangaren labarin ƙetare kuwa, bari mu fara da majiyar Afirka, inda shugaban Saliyo Julius Maada Bio ya sanar da cafke shugaban da suka kai hari barikin soji da gidajen yari a ranar Ladi a birnin Freetown. A jawabin da ya yi wa 'yan ƙasar kai tsaye ta talabijin, ya ce hankula sun kwanta kuma ana ci gaba da gudanar da harkoki yadda ya dace. A ranar Ladi ne wasu sojoji suka shiga barikin soji suka ƙwace makamai, inda nan da nan masu gadin shugaban ƙasar suka far musu. Shugaban Maada Bio bai bayyana su waye ba ne, amma ya ce hari ne daga dimokuraɗiyya. A wani labarin ƙetare kuwa, a can Gabas ta Tsakiya kuwa, yayin da aka shiga kwanaki huɗu kuma na ƙarshe a yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Hamas da Isra'ila, Hamas tana duba yiwuwar tsawaitar wa'adi don ci gaba da musayar waɗanda Isra'ila da Hamas ke tsare da su. Shugaba Biden na Amurka ya ce yana fatan wa'adin tsagaita wutar za ta wuce yau Litinin domin waɗanda aka kama su su koma gida. Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu yana nanata cewa sojojin Isra'ila za su ci gaba da wato yakar Hamas. Kakakin sojin Isra'ila Daniel Hagari ya ce sojojin Isra'ila za su ci gaba da shirin ci gaba da yaƙin, kuma wani hafsin soji ya isa kudancin Gaza inda ya ce da zarar wa'adin dakatar da buɗe wutar ya cika za su koma aikin murƙushe Hamas. To a fagen wasanni kuwa, autan na Aisha bai taɓa damben da ya sha wahala kamar wanda ya yi da Bahagon Autan Mamman ba ranar Ladi a Marabar Nyanya a jihar Nasarawa, Najeriya. Damben naira 100,000 ne tsakanin ɗan wasan Jamus da na wato Gurin Mada, inda suka yi turmi uku ba kisa, alkalin wasa Anas Dandume ya raba su. Tun daga turmin farko zuwa na uku, autan na Aisha gudu yake daga fili, wanda wani lokaci ma akan buhu yake tsayawa yayi damben. Bayan da suka yi hutu a turmin farko, magoya baya sun ba su kuɗi domin ƙara musu ƙwarin gwiwa, amma dai arewatawa sun yi murna da damben ganin yadda ɗan wasan su yake taka rawar gani. Autan na Aisha, wanda sama da wata 5 bai faɗi ba a gidan wasa na Idris Bambarewa, ya sha wahala ma a damben da ya yi da Rabe Bahagon Ebola. Shi kuwa Rabe Shagon Ebola a turmin farko ya kashe ɗan Yolan Arewa a damben gasa na naira 100,000 a damben safiyar Lahadi a Maraba. Sazare kuwa tsakanin Ilela da Bahagon Ali Kawoji an ji jiki, amma turmi uku suka yi ba kisa a damben naira 100,000 shi ma. A fagen wasannin tamola kuwa, United ta je ta doke Everton 3-0 a wasan mako na 13 a Premier League ranar Lahadi a Goodison Park. Minti 3 da fara wasa na United ne ta zira kwalla ta kafar Alejandro, haka suka je hutu. United tana ta ɗaya a raga. Bayan da suka yi hutu suka koma zagaye na biyu ne Marcus Rashford ya ƙara ta biyu a bugun penalty, sannan Anthony Martial ya ƙara ta uku a raga. Karo na 17 kenan da Anthony Martial da Marcus Rashford suka ci ƙwallo a tare a Premier League. Masu bajintar sun kasance Scholes da Ruud Van masu 19. United ta buga karawar ba tare da wato koci Erik ten Hag ba, wanda ke hukuncin dakatarwa. An kuma sa matashin mai shekara 18 a karawar Kobbie Mainoo, wanda da wannan sakamakon United tana ta shida a teburi mai maki 24 da tazarar shida tsakaninta da Arsenal wanda ke jan ragamar teburin.
Ranar Laraba 29 ga watan Nuwamba, United za ta ziyarci wato Galatasaray domin buga Champions League karawar cikin rukuni. Daga nan Newcastle United za ta karɓi bakuncin Man United a wasan mako na 14 a Premier League ranar Asabar 2 ga watan Disambar shekarar 2023. To kuma da wannan rahoton na wasanni shine ya kawo mu ƙarshen labaran namu na yau, amma kafin mu salama da kuka da kumanta, za ku iya ci gaba da bibiyan ƙayatattun shirye-shiryenmu a kafafen sada zumunta mu da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, dukkan su @UnityTV. A madadin kowa da kowa, musamman Suleiman Hassan da ya tace, ni Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.